To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka tafi. A yanzu kuma za mu shiga zagaye na ƙarshe tare da baƙonmu a wannan safiya. To Khadija, barkamu da dawowa.
Barkanmu dai.
To madalla.
Muna ma baƙonmu maraba da shigowa cikin gidan namu.
To a yau bakon namu shine mataimakin shugaban matasa na a nan birnin tarayya Abuja a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, kuma matashin ɗan siyasa wanda ya saba shigowa cikin gidan nan a lokuta daban-daban, wato Comrade Ibrahim Kutama, wanda kuma za mu yi duba ne akan salon Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano. Watakila akwai abin da ya bambanta shi da sauran gwamnoni. Na ga ana ta muhawara cewa tsakaninsa da Zulum waye ya fi a Najeriya, akwai wanda ya kai shi aiki kuwa ko abin nan. To za mu je daga bakin su. A Kutama, barka da shigowa.
Malam Umar.
Na.
Ko in ce Oga Umar, barka da
Eh, a Malam Umar ne.
Da fatan an tashi lafiya.
To alhamdulillah, lafiya kalau.
Masha Allah.
Wani salo ne kuke alfahari da shi na Abba Kabir Yusuf wanda ya bambanta da sauran gwamnoni? Na ga ana ta muhawara cewa ya fi ma Gwamna Zulum. Gwamna Zulum fa shekara 4 ya yi, yanzu ya shiga na biyar, amma wannan ya zo watansa 4 ya shiga na biyar. Ai kaga babu haɗi, amma dai menene sabon salon da ake magana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Oga Umar, farko dai za mu yi godiya ga wannan gidan TV a bisa ƙoƙari da yake na ba 'yan siyasa dama su faɗi wani abu da yake akan dawo wanda yake kamar dai trending ko yawo a media. So muna wa wannan gidan TV fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka shi a ƙasa gaba ɗaya da duniya baki
Amin, muna godiya sosai. Muna godiya.
To, kamar yadda ka yi tambaya cewa wani irin salo ko wani tsari Abba, wato mai girma gwamnan jihar Kano, ya ɗauka, yadda ake ta surutu a media ina ne cewa ko ana haɗa shi da gwamnan Maiduguri ko na Katsina, ba wani abu bane, abu ne wanda yake dama tun lokacin kamfen shi mai girma gwamna ya ɗauki alƙawarin cewa idan Allah ya sa aka zaɓe shi zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. To wayannan abubuwan da ya ɗau alƙawari zai wa al'umma su ne yake yi a zahiri ake gani a ƙasa.
Su yake yi.
Shi sa kake ganin mutane suke ta surutun irin ayyukan da yake yi, musamman irin yadda idan ka duba ɓangaren ilimi, dama ita Kwankwasiya gaskiya mafi yawanci ilimi shine farko a tsarin Kwankwasiya. Shine gaskiyar magana. Education, ilimi shine farko, education is the first a tsarin Kwankwasiya. Domin idan ka lura ko kwanan nan ma shi mai girma gwamna ya fitar da tsarin budget na 2024, inda shi ɓangaren ilimi ya ɗauki mafi tsoka, wato a ɓangaren kasafin kuɗi da aka yi a jihar Kano, wanda aka ware kusan 95 billion a ɓangaren education.
Haka ne.
To kaga ɓangaren ilimi kuma, duk sanda aka ce zaka taɓa ɓangaren ilimi, za ga mutane suna magana akan abu.
Ka taɓa rayuwar mutane da yawa.
Yawwa, saboda shi ilimi kamar shine jigon ɗan adam. Saboda haka shi za ka ganin Abba ana ta surutu akan irin ayyukan da yake na alkhairi. Sai kuma in ka dawo na biyu kuma ɓangaren lafiya, ita Kwankwasiya bayan ta gama harkan ilimi takan dawo harkan lafiya. Yanzu idan ka duba tsarin gwamnatin jihar Kano, bayan ta duba ilimi farko, yanzu an dawo maganar ɗaukan harkar lafiya. Ka duba ga yadda Abba yake ƙoƙari wajen gyara asibitoci, wajen biyan irin magunguna kyauta a asibiti da sauran dai abin da ya dace da ziyarta ta bazata, haka
Ga wata yarinya ma da ta samu wata matsala, ya je har asibitin da kansa, inda kuma a nan take ya ce a kira masa jami'in kuɗi na asibitin, kuma aka biya nan take.
Gaskiya ne, a wannan satin ne duka ba a kwana 2 ko 3 ba Abban ya kai ziyarar bazata asibitin wannan yara wanda suke fama ciwon kansa da sauran da ciwuka.
Haka ne, ƙwarai.
Da ya shiga ɗaki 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 haka Abba ya rinka shiga, yana zama a gadon mara lafiya. Za ga Abba ya zauna gado jikin mara lafiya, ya ba kyama ba komai. So wannan abun kaɗai ya isa mutane su rinka yaban shi, domin abu ne wanda yake an je da kuɗi, wasu ma kuɗin a hannu ma aka rinka basu. Haka aka je da kuɗi a hannu, za ga an ba mara lafiya 100,000, 100,000. Kuma ya kira su jami'an asibitin cewa da Allah su kula, su rinka ba da gudunmuwa duk da dace su bayar akan waɗannan marasa lafiya. Kaga wannan abu ne wanda yake da ɗauki, babu wani abu da yake wahalar da mutane yanzu a arewa sama da in ka cire ilimi, harkar lafiya. So duk mutumin da zai taimaka wa ɓangaren ilimi da lafiya, dole ka ga mutane suna son shi, suna ƙaunar shi. Domin kuma gwamnatin jihar Kano, gaskiya ba abin da za a ce wa Abba Kabir Yusuf sai dai godiya, musamman a ɓangaren harkar lafiya a jihar Kano. Domin kamar asibitin Hasiya Bayero nan, ga nan magani mata layi, in ka je da asuba ma za ka tarar da mutane an yi layi saboda komai kyauta ne.
To amma wasu na ganin wannan salo kamar yaƙin neman zaɓe ne a cikin dabara, don ƙafar ku ɗaya ta riga ta ɗaga a kotun a sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe.
Wannan aiki da Abba Kabir Yusuf yake yi, babu wani mutum a ce wai siyasa ne ko wani shari'a ko wani abu ya haka. Abu ne wanda yake dama duk mutumin da ya san waye Kwankwaso, waye Kwankwasiya, mecece Kwankwasiya, tsari ne wanda yake to muka yi ma a baya ma da ba mu da gwamnati, ban tana yanzu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu gwamnati. Kowa ya san Kwankwaso, ba mu da gwamnati ma mun yi ta tura ɗalibai karatu, mun yi ta biyan kuɗin asibitocin yara da mutane da sauransu. Balantana kuma yanzu ga mu da gwamnati a jihar Kano. Shi za ka ke ganin a ce wai siyasa ko waye mutum bai fuskanta ba. Idan ka lura in siyasa ne za mu yi a jihar Kano, in za mu yi kai kamar in za mu biya scholarship na ɗalibai, sai mu tsaya mu ware iya 'yan jam'iyyar mu na NNPP a jihar Kano, mu ce ai in kai ɗan APC ne ko ɗan PDP ba za mu tura a ƙasar waje ba kai karatu. Amma ka duba gani irin yadda ɗaliban da muka tura a kwanan nan, bayan mun tura 1,001 sun tafi India. A kuma cikin satin nan Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya tura ɗalibai kusan 350, mutum 350 kenan. An tura su ƙasar Uganda, wata best, kusan best university a world best university ma, makarantar Islamic University ta Uganda. An tura a ciki mutane da dama, kusan da dama mutanen su wasu ma 'yan jam'iyyar wani kawai dai 'yan jihar Kano ne wanda suka cancanta.
Amma wannan magana ta tabbata ko?
To kaga in siyasa ne, ta tabbata sosai ma kuwa, don ni ina da hujja da shaidu, mutanen da suke 'yan APC ne gwangwan suna nan, saboda sun fita da first class an tura su kuma sun tafi. Yanzu haka suna can suna karatun su lafiya. So in siyasa muke, za mu iya mu tsaya mu rinka ware iya mutanen mu ne, mun san waɗanda suka zaɓe mu, sai mu ware 'yan NPP mu ce iya su za mu tura. Duk inda kai kwalin ka ya, amma mu ba haka muke a jihar Kano ba.
Amma ba haka ake
Ko ɓangaren ilimi ko lafiya, duk mutumin da ya cancanta za mu mishi, domin mu dai mai Kano ne a tsarin mu. Ya za a yi mu Kano ta zama tauraruwa a Najeriya.
Amma ka ji martanin da shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi akan wannan? Ya ce kawai riya ce ake kuma ɓata kuɗi ne, almubazzaranci ne a tura ɗalibai. Ya ce hasali ma satifiket ɗin ba shi da bambanci da na cikin gida, me yasa ba za a riƙa ajiye yaran a nan a jami'o'inmu na cikin gida ba?
Oga Umar, to kaga dai ita wannan magana ya yi ta, ya ce wai tura ɗalibai ƙasashen waje ba shi ya dace ba. Tabbas idan za a bu a ce tura ɗalibai ƙasashen waje ba gaskiya ba ne, to abin da muke so, duk wani ƙalawaye jami'in gwamnatin Najeriya ya dawo da 'ya'yan shi Najeriya su yi karatu. Domin dai muna da hujja akan cewa Gandujan na 'ya'yansa gaba ɗaya babu wanda ya karatu a Najeriya. Ko da yake kwanan mun ga wani hoto yana yawo ɗansa ya gama Sa'adatu Rimi College of Education ta Kano. So dan ya soki tura ɗalibai ƙasashen waje karatu ba wani abu ba ne wanda yake su ba su yi ba, kuma da a ce sun gyara makarantun jihar ma ai da mun bar, amma me sun kashe harkar ilimin a jihar Kano. Makarantun nan suna nan sun koma. Yanzu waye ma zai burin ya sa ɗansa a makaranta a Najeriya yanzu? Ga yi nan zaka ji an ce university ta kaza an je an kwashi mutum kaza. Ta yaya yaro zai ji da tunanin karatu ne ko kuwa tunanin kada a zo a ɗauke shi? Ai ba ƙaramin ci gaba ne yanzu. Kwana na ji wani malami yana magana cewa shi fa wallahi ba ma wai ɗansa ba ko wani nasa ma, inda da halin da zai tura su ƙasar waje karatu zai tura, saboda mai karatun da zaka yi wata shekara 2, 3 gama a Najeriya, sai kai shekara 6 ba gama ba. Yajin aiki gobe, yajin aiki jibi, yajin aiki. Amma yanzu an tattara su, 'ya'yan nan mafi yawanci kaso 80 cikin 100 na inda aka tura ina 'ya'yan talakawa ne, wanda wallahi wasu su da yawa airport ba su taɓa zuwa ba, wani bai taɓa ganin jirgi a ƙasa ba, amma an hau jirgi an ɗauki dala a hannun shi an bashi. Wani ma kuka ya kama ya ce shi bai ma taɓa ganin dala ba in ba a hannun a bidiyo a hannun mutanen da suka wuce ba, bidiyo suna ganin tana yawo, amma yau ga ta a hannunsu an ba su. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne, amma ina mamakin yadda shi yake sukan wai tura ɗalibai ƙasashen waje.
Na ga wata mahaifiya ma da ta ce bata ma taɓa zuwa filin jirgi ba, ba wai ta shiga jirgin ba, ta zo filin jirgi sai da ta kawo ɗanta.
To yanzu dan Allah wannan ba ci gaba ne? Ci gaba ne mai kyau ai. A ce an ci gaba, ɗan talaka a ƙauye ya zo birni, ya je airport, ya hau jirgi, ya taka ya tafi karatu. Har da wani ma ana tura hoton shi ma yana kiwon shanu, amma Allah ya taimaka ya je gama university ya fita first class, aka tura shi ƙasar waje karatu. Yanzu nan da shekara 2, 3 sun gama sun dawo, za ga mutum ya samu aiki, yan uwan shi da duk wani ɗan garinsa ko yan ƙauyukan sa ga an ci gaba, ya taimaki mutane.
To mu duba batun Hisba ɗin nan mana. Khadija ta kawo labarin Hisba ɗin nan ɗazu wanda muka tattauna kafin shigowarka. Wasu na ji suna ta ƙorafi cewa ana ta takurawa rayuwar mutane. Me ya haɗa ita hukumar Hisba da za ta je hotel mutane suna zaune ta je ta far musu? Har ma an ga wasu bidiyo da ta faffasa TV na hotel hotel ɗin da ta je Ta lalata musu kayayyaki. Duk da dai na ga wani na cewa wai ai an yi ta musu gargaɗi ne ba su ji ba, aka kai musu wannan samame ɗin. Shin kamar wannan ba kwa gudun ya zama abin magana?
To, ita dai jihar Kano, kowa ya san dai jihar Kano jiha ce ta musulunci. Domin ina jin ma in baka manta ba, Kwankwaso ma a lokacin yana gwamna har shari'ar musulunci aka kaddamar a jihar Kano. Kuma a lokacin ne aka ƙirƙiri ita wannan hukuma ta Hisba. Wasu ma da dama ba san me ake nufi da hukumar Hisba ba. Hukumar Hisban nan haƙƙinta ne daga ta kare wato mutunci da martabar ɗan adam akan kiyaye dukkan wasu laifuka wanda suka saba wa doka ta gwamnati da kuma doka ta addini. Yanzu a kwanan akwai wani babban marubucin na, wato Abba Hikima, ya ce ya yi rubutu akan cewa ya yi mamaki sun tafi irin guraren hotel ɗin nan da club irin ne a misali a kamar a security suna neman wani. Ya ce wallahi ya yi mamakin irin abubuwan da ya ga ana yi a hotel a jihar Kano. Haba, jihar Kano garin musulunci ne fa. Ni ɗin nan shaida ne, idan mun je wani biki mun zauna a wani hotel, wallahi abin da ake yi babu kyau. Kuma sannan ita hukumar Hisba ba kawai a za a ci mutuncinsu ba ne. Ka duba gani kwanan nan an yawwa abin da muke so dai yanzu ba zai yiwu a ce ka tura yarka karatu university, kamar a ce Kano wannan university ɗin ta Ado Bayero, ka tura ta, amma yau a wayi gari a tsince ta a hotel tana shan shisha ko tana kaga wannan ba ƙaramin ci baya ba ne.
Tarbiyya ce ake so a Tana shan shisha.
Wannan abu da aka yi kamata a ce ma al'umma su yaba cewa hukumar Hisba tana ƙoƙari a ƙarƙashin wannan bawan Allah Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, domin mutum ne haziki, mutum ne wanda yake baya goyon bayan cin mutuncin ɗan adam. Wallahi wannan abun da aka yi a hotel hotel da aka yi a jiya ba wai an yi ba ne dan a tozarta su, a'a, an yi ne dan a kiyaye martaba. Wannan ba ƙaramin ci baya ba ne yarka ka tura ta karatu, ka yadda da yarka daga wani state ta zo jiha karatu, amma yau a wayi gari a tsince ta a hotel.
Na ga wasu suna ba wa wannan hukuma shawara cewa ta ƙara mata jami'ai mana na Hisba ɗin nan, domin jiya an ga yadda maza 'yan Hisba ɗin suka yi ta rungumar mata suna jefa su a mota. Wasu suna ganin wannan ma sakin layi ne. Kai baka da wata shawara da za ka ba?
Ai ba zai yiwu a ce wai kuma hukumar Hisba wai namiji kuma ya rungumi mace ba. Mu da muke
A ga bidiyo sun nuna haka ai. An ce wai ba matan ne, wai ƙarancin matan ake na jami'an Hisba ɗin. Me yasa ba za a ɗauke su?
Oga Umar, yanzu fa duka kai da kanka ce gwamnatin jihar Kano nan duka cewa kai a bai fi wata 6 ba ko 5.
5 ne ma.
To yanzu ayyukan nan yanzu ake duk wani hukumomi duk fa har yanzu ma ba a kai gama tantance hukumomi me ya kamata a yi musu ba. Duk irin wannan abubuwan abu ne wanda yake ana nan akai kuma za a yi. Maganar nan yanzu haka ma akwai fom na ita Hisban da aka fitar, kuma ba kowa ake ɗauka ba. Kan a ɗauki mutum sai an tantance an san waye shi kafin a ɗauke shi aiki. Amma in Allah yadda a cikin hukumar Hisba za a sa mata sosai a ciki. In dai da masu sha'awa akwai fom, mutum ya je hukuma ya sai fom a ciki a tantance shi, domin muna lallai ana buƙatar jami'ai mata a Hisba, domin in an zo ɓangaren mata su wa'innan mata su rinƙa kula da ɓangaren mata, in an je ɓangaren maza maza su rinƙa, idan bai kamata a ce a ga namiji yana tasa mace a gaba ta hau mota an kama ta ba.
Yana jefa ta ma, ba jefa su aka yi haka.
A sa su dai, a sa su hau mota da yawa, waye zai taɓa mace? Ai namiji bai taɓa, musamman ma jami'in Hisba kuma ya kama mace. Abu ne wanda yake ai ba zai yiwu ba.
To.
Dai yan adawa dai da suke sukan lamarin wanda yake bai kamata su rinka sukan irin wannan abun alkhairi da ake yi ba.
To, a irin wannan ma A irin wannan ma, Malam Umar, to ni a gani na ba za a iya haƙura da ɗaukan bidiyoyin abun ba. Saboda
A ai ba za ka hana mutane, yan kallo ne ba suka je suka ɗauki, masu kallo ne a kusa da hotel ɗin suka ɗauka, kuma kowa yana da shafinsa na Facebook.
Saboda dai kowa dai yana kowa dai yana son a rufa mishi asiri.
Sai ya ɗora kawai.
To yanzu kin san yanzu duniya yanzu
So ke su matan kike magana?
Eh.
Ya kamata a rufa musu.
Saboda menene? Ai akwai taubatin nasuha koko, Malam Umar.
Kin san wani abun yanzu duniya yanzu yinda midiyan nan ta zama, wani ma kaɗan ke jira ya ɗau bidiyo, wasu ma editing suke.
Ya ma yi editing.
Yawwa, a editing a gyaggyara duk a tura don dai a ɓata.
Sosai, sosai.
Shi sa yanzu
Amma dai na ga duk matan da aka yi hira da su an sa su sun saka niƙabi a fuskar su, baka iya gane ta.
Sosai, eh, haka.
Wace ce wannan? Eh, to tunda an sa duka an sa su sun sa niƙabi, to kaga kamar gyara ake so a yi, ba fallasa su A gane fuskokin su ba.
ƙwarai da gaske.
To ka gani, kaga da an so a tozarta su sai a buɗe fuskokinsu kowa ya gansu. Amma da yake hukumar Hisban hukuma ce wata ke ana kula da ita da tsari, kaga sai aka ba su liƙaf suka rufe fuskansu domin ba ma so a yamaɗa su a duniya. Kuma yanzu haka yan nan mun gayyata a kira iyayensu domin su zo su ja musu kunne, su yi musu nasiha, domin kowace da koma cikin makaranta take karatu ta zauna.
Ƙwarai da gaske.
Ai in sun ma san halin da 'ya'yan suke ciki, ai za su ɗau matakin
Za su gwammaci ma a haƙura da karatun baki ɗaya.
A to, karatun kuma yana da amfani. Mu je ga batun auren gata ɗin nan, ka ce ba kwa cewa auren zawarawa ko?
Ya koma auren gata yanzu. To ai ga 'yan gata ake wa mutane ai.
To, na ji an ce an fara samun matsala domin akwai wani ango da ya yi korafi, ya kai ƙara ma cewa amaryar iyayenta har yanzu sun hana ta tarewa, kuma gashi nan duk an tattare wanda aka yi musu auren nan tare. So yana abin nan kamar wannan, dama iyayen ba su san an biya lefe ba, suna cewa wai sai ya kai lefe sannan ta tare, kuma gwamnati ta biya. Ka yi batun irin discipline da ladabi da aka ɗauka za a yi. Ka ji wannan labarin ko kuwa yanzu kake?
Malam Umar, ni dai a ɓangaren aure da aka yi ban samu labarin ka ce wai akwai wani ango wanda ya kai kara wai amaryarsa bai tare ba, menene menene, ban samu wannan labarin ba.
Freedom Radio ta yi wannan labarin jiya,
Labarin da na samu a kai shine labarin wannan wani tsohon kwamishinan Ganduje da ya zo yana surutun cewa wai auren da aka ɗaura wa su wa'innan mutane, wato auren ma kaman sadaki bai yi ba ko da waye Yawa, to wannan ne na ji inda su da kansu wa'innan ƙungiyar su wa'innan mutanen da aka ɗaura auren nan suka kai shi ƙara gaban Hisba akan cewa a bi musu haƙƙinsu domin yana nema ya kaman wulaƙantar da aurensu.
Oho, ka ji wannan?
So wannan abin na sani cewa sun shigar da shi ƙara kotu, kuma zaman yana nan, ina jin a satin nan ma za a yi zama akan wannan abu.
Ya gurɓata.
Ƙwarai kuwa,
Saboda ya fito ya nuna cewa wai sadaki bai kai ba, waye waye, yana sukan lamarin. Kuma bayan manyan malamai, ai abun nan inda bai yiwu ba manya-manyan malamai na bangarori duka, Izala, ɗariƙa, waye, babu wanda bai je gun nan ba.
Sun tabbatar da
To kaga ina jin da ai shi bai fi su ilimi ba.
Ah, ƙwarai.
To ta ya zai zo ya ce to shi ɗan siyasa ne ma, kuma malamai suna jan hankalin 'yan siyasa da su daina shiga siyasa, da daina sawa suna shiga addini, saboda addini ɓangaren malamai ne.
Ai ma ɗan siyasa
Bai kamata a ce wani ɗan siyasa wanda ya shigo ya magana addini ba. Ya kamata a ce su inda addini ya shafa su fito su rinka magana irin wannan.
To yanzu kamar in wannan labari ya tabbata, ya za a yi da irin wannan amarya?
Shine abin da ya dace.
Don ya ce iyayenta ne suka hana ta tarewa, wai sai ya kawo kayan lefe, kuma gwamnati ta yi kayan lefen nan.
Malam Umar, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kamun a ɗaura auren nan ma aka fitar da tsari. Tsari ko shine mutum idan wata matsala ta samu, ba za ka yanke kai daga kai sai amarya ba ko mutane, dole sai ka kawo Ba za ka sake ta ba, sai ka zo hukumar Hisba mafi kusa da kai, tunda ba wani lokacin inda babu ofis ɗin Hisba.
Ba za ka sake ta ba.
In ka zo aka zauna aka san meye matsalar. Yanzu kan wannan magana ka faɗa cewa wai wani ya an waye waye ango ya kai amarya waye bai tare ba, magana ce ta kawai a je ofis Hisba, za a zauna a san ina matsala take a gyara. Saboda wannan abu a yi shi a kara ba, an yi sa da ka'ida. Ba za ka iya sakin matarka ko ka kore ta ko wani rigima ta so ko yawa. Yanzu wannan abu in ma ya tabbata, to kawai yanzu sai a bi in tunda kai dan jarida ne zaka iya bin hukumar Hisba ka ji mai abu ya faru, domin za a zauna da ita amarya da ango da iyayen aji ina matsala take. Kuma na tabbata insha Allah, ba ma fata da in Allah da alheri ne zai biyo baya, zaka ji amarya ta tare lafiya lau.
To Allah ya sa.
Mafi yawanci ma yan adawa ne suka fi irin wannan surutan. Aure lafiya, duk wanda aka daura auren nan, ni dai na san lafiya lau suke, ba wata matsala.
To kamar yadda Allah, Malam Umar, ya haƙuri da Allah, akwai wata tambaya da nake so in yi dan abun ya ɗaure min kai matuƙa, ina son in san an san tambayan. Menene za ka iya mana ƙarin bayani akan yadda ake faɗin cewa yanzu gwamnonin jihar Kano mutum biyu ne? Saboda akwai inda na karanta labaru a ranar ni ne casting news, abinda na gani kuma akan cewa an yi declaring cewa Nasiru Gawuna shine gwamna na jihar Kano, wanda kenan kaga kotu ta riga da ta gama komai nata. Abinda na gani kenan, declaring cewa Nasiru Gawuna is the winner of the wannan election na gwamna da aka yi a Kano. So an yanzu kuma muna ji magana akan kuma Abba Kabir Yusuf shine gwamnan Kano. To ya abun yake? Ba mu fahimta ba gaskiya, ko ni ina cikin duhu, kila masu kallon mu masu ma za su so su san wannan abun.
Eh, gaskiya wannan abu ne mai kyau da kika kawo, kuma abu ne wanda yake dama ya kamata a yi bayani akai. Mutum ma a ce wai a Kano gwamna biyu ne a Kano, ai babu wannan magana. Kin taba ganin inda aka yi gwamna biyu a jiha ɗaya? Magana ce ta kawai kotu. Kotun nan idan ka dubi a tsarin kotu, kotu ne mataki uku. Akwai kotun sauraron ƙararrakin zaɓe na jiha, Akwai Court of Appeal, kan gane ai, sannan kuma akwai Supreme Court. So wannan kotu ne ta jiha, kotun wato ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta jiha, ta tabbatar da cewa zaɓen da aka yi a jihar Kano an sa ƙuri'ar da kamar
Kotun ƙoli.
Ba halastacce.
ba halastacciyar ƙuri'a ba.
Wanda kenan haka ne ya daƙile shi.
Yawwa, Wannan ne ya daƙile shi, wato Abba aka ce wai shi Gawuna shi ne zaɓen ban gwamnan jihar Kano, saboda wannan ƙuri'a da aka samu suke zargi cewa wai ba halattacciya ba ce. Kuma wannan abu ne wanda yake a Najeriya nan, ba wai a jihar Kano aka fara yi ba, an yi a jihohi da yawa, inda zaka samu a kotun ƙararrakin zaɓe an ce ga wanda ya ci zaɓe, amma idan aka tafi appeal ko Supreme Court za ga labarin ya canza. Wannan abu da aka yi magana akai, sun yi shari'a wanda shari'a akwai kurakurai da dama. Manya-manyan masana shari'a sun tabbatar cewa shari'ar da aka yi a jihar Kano Yawwa, akwai kurakurai, ba wai bai yi ba.
Bai yi ba.
Ai lauyoyi masana ne ai, ba wai bai yi ba ne, an dai samu kurakurai ne wanda yake kuma insha Allahu wannan kotun da muka taho ta appeal, Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi appeal, ya zo appeal court. Saboda haka muna tabbatin cewa wannan kotu za ta duba kurakuran da aka yi a waccan kotun ta baya, ta tabbatarwa da mai nasara nasararsa, domin kowa ya san cewa al'ummar jihar Kano Abba Kabir Yusuf suka zaɓa a matsayin gwamnan jihar Kano. Amma ita kotu a bisa kurakurai da aka samu na shari'a ta ce Gawuna ne ya ci zaɓe, wanda insha Allahu mun taho appeal, kuma da yadda Allah appeal za ta faɗi gaskiya, za ta maida wanda ya ci zaɓe zaɓensa, domin akwai hujjoji da dama. Babu yadda za a yi, mun ga shari'o'i da yawa da aka yi a Najeriya nan cewa sun tabbatar cewa kotu ba ta da damar da ta sauke wata ƙuri'a wacce INEC ta tabbatar ta yi signing a kanta. Kuma mun tabbatar zaɓen da aka yi a jihar Kano, ni ɗin nan agent ne a akwatuna, akwai agent ɗin PDP, APC da duk wata jam'iyya. An yi zaɓe, ya sa hannu, na sa hannu, jami'in INEC ya sa hannu, kuma a kowace mazaɓa a jihar Kano inda aka yi zaɓe kenan. To ba zai yi kuma kotu ce wai ta sauke wata ƙuri'a ta wani ɗan takara ba, ba ta da wannan hurumin. Saboda haka mun zo appeal, kuma insha Allahu appeal za a tabbatarwa da wanda ya nasara nasarar shi. Shine kawai abin da na sani. Amma gwamna ɗaya ne a jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To a ƙarshe
Kuma sai ya yi takwas insha Allahu, ba ma huɗu ba.
To Ubangiji Allah ya ba mu mai rabo sa'a, Allah kuma ya ba su Allah ya ba shi ikon.
tabarmar shirin, yaya matsayin NNPP take a nan birnin tarayya? Ci gaba ake ko yaya? Dan na ga kamar daga APC sai a ce ma har LP ba a jin ɗuriyar ku sosai. A matsayinka na mataimakin shugaban matasa, akwai wani haske?
Gaskiya NNPP a Abuja ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya, domin an yi zaɓe a Abuja nan, duk da cewa dai ba mu samu wani candidate namu wanda ya ci zaɓe ba, amma alhamdulillahi ta haska mu, ta haska duk 'yan takarkarmu da suka yi nemi takara, musamman sanata da 'yan majalisu guda biyu da muke da su a nan Abuja. Mun tsaye da ɗan takarar sanata mu mai kyau. 'Yan majalisun mu akwai mace ce Amar Buhari ɗin nan, wata Honorable Ant, wanda a da baya babu wanda ya santa, amma sakamakon takara ta tsaya a NNPP a nan Abuja, yanda inda ta yi zaka ce mata honorable, honorable. Muna da tabbacin cewa akwai tsare-tsaren da muke da gyare-gyare. Muna meeting duk sati, duk sati muna meeting da NNPP, saboda ya za a yi mu gyara, ya za a yi mu tallata ta. Insha Allah, ka san yanzu ba wai maganar siyasa ake ba, muna so a gama issue duk wani kotu kotun nan, hankalin mutane yana kan don ba wani wanda ya ci zaɓe wanda ba a shari'a a kotu. Saboda haka duk sanda aka ce ma an gama shari'o'i gaba ɗaya, sai kuma a dawo maganar siyasa. Insha Allah za mu canza sabon salo sosai a Abuja, kamar yadda NNPP ta yi nasara a Kano. Muna fata insha Allah zaɓen gaba a nan Abuja za mu yi nasara da yadda Allah, domin muna tsare-tsare mai kyau.
Ma ta yi nasara. To masha tunda Madugu ya fi zama ma a nan Abuja za
A to ai NNPP tana nan Abuja ai. Ai NNPP tana Abuja ai, saboda haka akwai tsare-tsare insha Allah.
To madalla, ina ga Khadija ya kamata mu naɗe nan saboda lokaci ya kawo mana jiki.
Tabarman shirin namu. Alhamdulillah.
To masu kallon mu, za mu iya cewa duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin, a madadin ita yar uwa abokiya aiki, wato Khadija Muhammad, da kuma bakonmu na yau, wato Comrade Ibrahim Kutama, shugaban mataimakin shugaban matasa na nan birnin tarayya Abuja ƙarƙashin jam'iyyar NNPP kamar yadda muka bayyana, sannan da sauran ma'aikatanmu wanda suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi.
Malam Umar, ai gare ka.
Ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu kasance lafiya. Masu.